Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 71. Duk cikin labarin da ka bani baka faɗa mini lokacin da kuka yi aure da ‘yar uwata ba. Mukunci Sufa ya haɗiye busasshen yawu, tambayar ta ta zo masa a bazata. Ta yi masa diran mikiya, bai kuma shirya amsar bata ba a yanzu. Fatima, zan faɗi miki wannan labarin a gaba cikin lokaci na musamman, ba yanzu ba. Cikin rashin yadda da ya mamaye tunaninta ta fara girgiza kai. A'a, yanzu nake so ka faɗa min, muddin kana so na yarda da duk labarin da ka bani a yanzu. Zaro ido yana duban fuskarta da ƙwayar idanunta da suke cike tab da rikici da tashin hankali. Ya ɗan ɗaga sautin yana murza yatsunta da ke cikin hannunsa. Fatima, ki natsi, na ce zan faɗa miki wata rana a gaba. Warce hannunta ta yi da ƙarfi daga cikin nasa, ta matsa daga kusa da shi cikin ɗaga sauti ita ma ta ce masa, ba gaskiya ba ne muddin baka faɗa mini yadda kuka yi aure da ya kaka ba. Kai ba kai ne baban mama ba, ƙarya kake mini. Tsawar da ya daka mata tare da buga teburin gabansu shi yasa mama fashewa da kuka da gudu ta yi jikin Falmata. Wannan karan ya kaurara murya da wani irin amo da bata taɓa jinsa da irin ta ba, cikin sigar gargaɗi ya ce mata, Fatima, ki min shiru, ki min shiru na ce, kar ki sake cewa ƙala. Fuskarsa ta yi jajir, jijiyoyin kansa sun fito ruɗu-ruɗu, baki ɗayan jikinsa yana rawa. Bacin rai sosai ya sako masa, zafin zuciyarsa irin ta sojoji ta hayayyako. A zabure ya miƙe ya shiga ɗaki ya yi tsaye hannunsa a dunkule. Ya rasa me yake yi masa daɗi, wani irin ɓacin rai mai tafe da tsoro-tsoro da a lokacin ya rasa tsoron me shine yake cinsa. Jibgegiyar rigar sanyinsa iya gwiwa da ke ajiye a gefen gado ya ɗauka ya rufa akan kayan sanyin da daman suke jikinsa ya fito daga ɗakin. Sata kallon inda suke yi ya ga Fatiman ta yi Falmatan ta yi baya da kanta ta kwantar akan kujera, mama kuma tana makale a jikinta tana kallon sa da raunannin idanunta. Tausayin yarsa ya kawo masa, da hannu ya fito ta da sauri ta sauka ta yi wajensa. Ɗaukar ta ya koma cikin ɗakin ita ma ya ƙara mata rigar sanyi tare da sauya mata hular da ta fita kanta nauyi. Ya sungume ta suka fito falon ba tare da ya dubi sashen da Falmatan take ba, ya nufi ƙofar fita. Mama da idanunta ke kan mamarta cikin siririyar murya ta ce, ma papa ma ya mata yana ɗora yatsansa manuni akan bakinta. Shiru tai tana kallon sa suka ƙarasa ficewa daga gidan ya ja ƙofar. Ƙarar rufuwar ƙofar ya zo tare da zubowar kauraran hawayenta da duk motsinsu daman yana kunnenta. Kuka ta fashe da shi mai sauti tare da jin wani sabon tashin hankalin har ta rasa takamaimai da wanne za ta ji. Shin laifi ne don ta tambaye shi game da yayarta? A sautinsa ta tsinkayo tashin hankalin da yake tafe da rashin gaskiya. Shin meye yake ɓoye mata bayan wanda a yau ya bayyana mata da ta hakikance ta kuma yarda 100% gaskiyarsa ya feɗe mata da ita, kuma ganin wannan damar ne yasa ta yi amfani da ita wajen shigo masa da tambayar da ta kwashi shekaru tana cin ta a rai. Yaushe suka yi aure shi da ya kaka, alhalin ita bata san lokacin ba? Tana share hawaye wasu na zubowa. Wai ashe dama har yana da mata biyu ita bata sani ba, ashe mijinsu ne su uku. Tausayin kanta ta ji ya kawo mata, tabbas ita ba komai bace a wajen safa ce wacce ya taimaka ya aure ta sanadin yar yayarta, ko ba kuma za ta taba zama komai a wajen san ba. Idan kuwa haka ne, dole ta yi haƙuri ta haɗiye komai ta kuma bar komai domin ta ci gaba da zama a ƙarƙashinsa tare da mama. A zahiri yake ai shi ya fi ƙarfin aurenta. Wace ce ita? Miskiniyar diyar talakawa, yar gudun hijira, babu shakka bakin rijiya ba gurin wasan makafo ba ne. Ya zama dole ta ba shi haƙuri idan ya dawo, ta kuma alƙawarta cikin ranta ba za ta sake yi masa batun ya kaka ba. Ta ɗau lokaci a haka cikin kukan zuci da damuwa kafin ta kinda ta yi sallar la'asar da take da tabbacin lokacinta ya shigo. A ƙasa inda ta yi sallar ta ci gaba da zama, tunaninta sun mata yawa. Tunaninnika duk sun mata yawa, ta ƙagauta Ta ji motsin shigowarsa ta bashi haƙurin. Daƙiƙoƙi suka dinga hanzarin wucewa suna zama mintoci har suka ɗebi awanni da Falmata ta ji sun tamkar sati guda ta yi ta yi a zaune. Ta tashi ta tsaya ya fi a ƙirga, ta matsa jikin ƙofa ta laluba, ta kasa kunne ko za ta ji motsinsu. Har dai ta tabbatar sun yi nisa da ita sosai. Wani irin mummunan tashin hankali ne ya diran mata sakamakon tunanin da ya gitta kwakwalwarta kan cewa ya ɗauke ɗiyarsa sun tafi sun bar mata gidan. Ya sauya muhalli, sun yi nesa da ita har abada. Ya tafi ya bar ta a uwa duniya, ƙasar da bata san kowa ba ko yaran su bata ji. Wannan karan kukan da ta fashe da shi tafe yake da aman matsanancin tsoro da ruɗewa. Da gudu ta taka ta yi nufin fita, sai dai karon da ta ci da kujera ya sa ta yi baya. Cikin sa'a ta zauna dabas a kan kujerar kusa da ita. Ta sake ajiye hannunta da zummar miƙewa, hannunta ta ji ya sauka a kan sandarta. Cikin sauri ta laluba ta ɗau sandar, ta kama hanyar fita daga gidan tare da taimakon sandar hannunta. Bata damu da ta sake ɗora wata rigar sanyi ba illa ta jikinta da take iya gwiwarta, sai kuma siririn siket da hular sanyi a kanta. Ta fice a gidan ba tare da ta san ina ta dosa ba. Tsananin sanyin da ya ratsa ƙasusuwanta lokacin da ta fito waje bai sa ta ta koma illa tafiya da ta ci gaba da yi tana laliban hanya da sanda. Unguwar da suke shal babu kowa, sai tsilla-tsillan motoci ke wucewa, haske ya wadaci ko ina da taimakon fitilun gefen hanya. Duk kuwa da duhun dare da ya fara mamayar sararin sama. Ta yi tafiya mai nisa lokacin da tsoro ya gama cin galaba a kanta, nadamar fitowarta ya ziyarce ta. Matsanancin sanyin da ya fara cin ƙarfinta sakamakon dusar ƙanƙarar da ya fara sauka ya sa ta gaza ci gaba da tafiya gaba ɗaya, ji take yi kamar jinin jikinta ya daskare. Durƙushewa ta yi a wajen bata da masaniyar ina ne, tana jin yadda sanyin wajen da ta zauna yake ratso cikin kayanta yana daskarar da duk wani ruwa na jikinta. Idanunta da hancinta suna tsiyaya, ta dunkule jikinta waje guda tana karkarwa. A cikin ranta ta hakikace rayuwarta ta zo gangara. Ashe ita kuma irin tata sanadiyar mutuwar kenan sanyi. Biya Muraɗi Yusuf tun da ya fita saɓe da mama ya yi ɗan tattaki cike da rashin sanin mata takamaimai ina za su. Ya zaɓi ya fita ne saboda yana da yaƙinin zuciyarsa ba za ta jure ganin fushinta ba, da shi kuma a wannan gabar bai yarda ya yi wani yunƙurin da zai fallasa halin da zuciyarsa ke ciki ba a kanta, bai so ta gano lagonsa tun da wuri haka. Ci gaba ya da tafiya har ya cimma babban titi, nan ya hango wani shagon sayar da kofi. Bayan ya karɓa musu kofin mai zafi, ya zaunar da mama a kujerar da ke fuskantar tashi. Juya ɗan cokalin hannunsa yake ya ƙagara shan kofi ɗin. Damuwa ta yi masa ƙawanya, duk wata ƙwaƙwalwarsa ta kau. Duk wata walwalarsa ta kau. Ko kusa ba zai iya dubanta ba ya fayyace mata lamurin da suka auku tsakaninsa da 'yar uwarta ba. Yana jin kunya, yana kuma tsoro. Me yasa ta kasa fahimtar barin abin da ya riga ya wuce a mahallin shuɗaɗɗen lamari shi ya fi alheri fiye da tone-tone? Dubansa ya kai ga mama wacce ta yi shiru ta lankwasa kai, fuskarta bayyane da damuwa. Tausayinta ya ji domin ya san damuwarta ta samo asali ne ga abin da ya faru tsakaninsa da Falmata. Da shi ma zuwa yanzu nadamar ihun da ya mata yake yi. Bai yi hakan da wata manufa ba illa ruɗanin da ya tsinci kansa a cikin da ya sa ba shi da wata hanyar daƙile yunƙurinta tare da kawo ƙarshen magana idan ba ta hakan ba. Tashi ya zagaya ya ɗauki mama suka fito daga coffee home ɗinta. Coffee home ɗin ba tare da ya sha kofi da ya saya ba. Sake nusawa ya bakin titi yana tafe sannu kan hankali har ya tadda ɗan wani killataccen wajen yin sallah. Nan ya yi sallar la'asar tare da mama a gefensa. Bayan ya idar, hankalinsa ya kai kan wani fili gaban wasu gidaje da matasa da yara suka taru suna wasan 'yar zamiya a kan dusar ƙanƙarar tobogganin. Kama hannun mamaye suka ƙarasa wajen. Ta zauna daga gefe kan kujerar gefen hanya tare da ɗora mama a cinyarsa. Sosai wasan ya ɗau hankalin mama ganin yara ƙanana sa'o'inta na ta faɗuwa da tashi cikin dusar ƙanƙarar. Nan take ta shagala da kallon su har tana taya su dariya idan wasunsu sun faɗi. Ganin walwalar mama ya bashi damar zurfafa a cikin tunani. Sashe guda na Ransa na shawartarsa akan idan ya koma gida ya faɗa mata gaskiya akan abin da take son sani, yayin da sashi mafi rinjaye ke kwabarsa tare da tsoratar da shi abin da faɗa mata gaskiya zai iya haifarwa. Abin da ya hakikan cewa ba zai iya jurar fushinta ba da damuwarta ba, domin kusa take sosai da ruhinsa. Bai ankara ba har duhun dare ya fara shigowa, don haka ya sake komawa wajen da ya yi sallah, ya sallaci magariba. Yana idarwa ya kamo hanyar gida bayan ya saba mama a bayansa da ta yi laushi tubus. Ta gaban manyan shagunan sayar da kayan kyale-kyale na mata ya zo wucewa, idanunsa suka kai kan wata 'yar kyakkyawar sarƙa da take ɗaukar ido tare da taimakon hasken lantarki da ya haske cikin gilashin da sarƙar take. Murmushi ya yi lokacin da idanunsa suka hasko masa sarƙa a cikakken wuyan falmata. Da hanzari ya shiga shagon ya sayi sarƙar da take ta farin zinari ƙirar ƙasar Amurka. Suka zara kuɗinsu ta katinsa tare da zura masa akwatin sarƙa cikin 'yar jakarta da take ɗauke da tambarin Mans Jewelry. Cike da fargaban halin da zai riske ta a ciki ya nufo gidan, zuciyarsa na ayyana masa wataƙila ta yi ta kuka, wataƙila kuma ranta ya sake ɓaci da shi, ko ma menene zai bata haƙuri ya rarrashe ta ta bar maganar nan. Da sallama ya tura ƙofar gidan ya shiga, shiru ya ji ba amsa mai ba. Ya lalibi wutar falon ya kunna, idanunsa akan wajen kunna wutar ɗumama ɗakin da har wutar ta mutu. Hakan ya sa ɗakin ya ɗau sanyi, cikin ransa babu daɗi. Ya zaunar da mama akan kujerar ya tsaye yana sake-sake, jikinsa gaba ɗaya ya sanyi da barin ta da ya ita ɗaya. Takawa ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin ya ɗan ƙwanƙwasa. "Fatima, mun dawo," ya furta haka da sauƙaƙan murya. Shiru ya sake ji, babu alamun motsi. Sai ya murɗa hannun ƙofar ya shiga ɗakin. Cikin 'yan daƙiƙa ya fahimci ba ta ɗakin. Da sauri ya juyo kai tsaye ya leƙa ɗakin ɗaya ɗakin, babu alamar ta. Tamkar an safire shi haka ya dinga bin kowane lungu da saƙo na gidan yana neman ta tare da kiran sunanta. A ƙarshe ya haƙiƙance kansa tabbas ba ta gidan, ta fita ne ko an sace ta. Shi kenan, shi kam ya shiga ukunsa, tashi kuma ta same shi. Da gudu ya sunkuci mama ya fito, dusar ƙanƙarar na sauka a kansu, ya yi turus a harabar wajen. Ina zai fara nufa neman ta? Wa zai dosa ya tambaya a kanta? Gidan da yake makwabtakan nasu ya nufa da sauri, ya danna musu ƙararrawar neman izinin shiga gidan. Zuciyarsa na ayyana masa wataƙila ta shiga gidan. Tunaninsa ya katse lokacin da aka bugo ƙofar. Wani mutum magidanci ya yi tsaye yana kallonsa. Da harshen Turanci ya gabatar masa da kansa a gurguje kafin ya ɗora masa tambayar kan ko matarsa ta shigo gidansu. Da harshen Larabci mutumin ya miƙa tambayar ga matarsa da take daga bayansa a tsaye. Nan suka tabbatar masa da babu wacce ta shigo musu. Har ya juya zai kuma sai kuma ya dawo. Roƙon ya akan su taimaka su riƙe masa ‘yarsa, zai je neman matar. Ba su musa ba, suka karɓi mama da ta yi raurau da idanu tana shirin kuka ganin babanta zai tafi ya barta hannun waɗanda bata kai ga sanin sun ba. Bai kula ba, ya juya da sassarfa mai haɗi da gudu ya kama doguwar hanyar da ta yi cikin unguwar sosai, yana tafe yana dube-dube da waige-waige. Hankalinsa ya yi ƙoluwar tashi, maƙogwaronsa ya bushe, idanunsa har raɗaɗi suke yi masa. Ya salam, ya Allah, Fatima ina kike? Yaya zaki min haka Fatima? Me yasa kika fita? Ya furta hakan muryarsa na karkarwa, bayan hannunsa ya sa ya goge fuskarsa da iskar dusar kankarar ta watso masa. Ganin har ya kusan ƙure unguwar bai ganta ba ya sa shi komawa ba yana ci gaba da neman ta. Addu'o'i iri-iri yake yi. Zai iya cewa tun da yake bai taɓa shiga tashin hankali irin na tsukin lokacin nan ba. Bai taɓa sanin ita wata ƙaddara ce mai maɗaukakiyar daraja a wajensa ba sai a wannan gabar da yake gab da rasa ta. Ba zai yafe wa mummunar zuciyarsa ba idan har wani abin cutarwa ya same ta. Sakin hanya ya yi nufi wata doguwar hanyar da ta yi gefe a tsakankanin dusar kankara. Fatima, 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 yake kwala kiran sunanta. Ya ƙure hanyar bai koga alamun sawunta ba, sai zunzurutun sanyin da yake ratsa sa. Dawowa ya da baya ya sake kama wata hanyar ta daban, nan ma yana tafiya yana kiran sunanta. Durƙushewa ya a gefen hanya yana jin tamkar ya kwala ihu ko ya ji sauƙin tashin hankalin da yake ciki. Kamar a sama ya fara jin amon muryarta daga nesa tana kiransa. Da gudu ya nufi inda yake jin Tashin sautinta. A gefen hanya zaune cikin dusar kankara ya hango ta. Hannunsa duka biyu ya sa ya ɗago ta, ya riko kumatunta na dama da hagu. "Fatima, me yasa kika fito? Ina zaki je? Fatima, kar ki sake tafiya ki bar mu." Ta kifta idanunta da suka bushe kyamas saboda sanyi ta ce, "Baban mama, ku na fita nema. Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka sake tafiya ka bani. Ba zan sake yi ma laifi ba." Kamo ta yayi suka miƙe tsaye, yadda take rawan sanyi ya tashi hankalinsa. Juyawa ya durƙuso, "Fatima, kama ni, hau bisa bayana mu je gida." Duk da wahalar da take ciki, nokewa ta yi, muryarta tana rawar sanyi ta ce, "Baban mama, zan iya tafiya da kaina, mu tafi." Bata ƙarasa zancen ba ta ji ya ɗaga ta cak ya ɗauke ta. Da sauri ta riƙo rigarsa ya nufi gida da ita. Duk da tafiyar akwai tazara, amma bai gaji ba ko kaɗan, kasancewarsa ingarman sadaukin soja ne. Yana ajiye ta akan kujerar falon su ya shiga haɗa wuta. Muryarta can ƙasa ta ce masa, "Ina mama?" "Zan ɗauko ta, tana gidan daura daura da mu," ya ce. Da sauri ya dawo ya zauna a gefenta, ya shiga zare mata safar hannunta da suka ɗau sanyi, ya zarce da cire mata hular sanyin kanta. Ɗaki ya shiga ya ɗauko ƙaton bargo ya rufa mata har kanta, ya kamo ta ya dawo da ita gaban wutar sosai. Hannuwansa biyu ya shiga ƙarawa a gaban wutar su ɗau zafi sosai, sai ya cire ya sa mata a kumatunta. A karo na biyu ta sake cewa, "Baban mama, mama tana waje ko?" Kar sanyi ya tada hargitsin ciwonta. Da ido yake bin kyakkyawar fuskarta da kallo, yadda fuskarta ke da kyau haka ma zuciyarta. Ya ayyana hakan cikin ransa, duk laifin da ya mata, duk wahalar da ta sha a sanadinsa, ita da lafiyar yarsa take so. "Bari na ɗauko ta." Ya miƙe, har ya kai bakin ƙofa ya waigo, "Fatima, kada ki matsa daga nan gaban wutar." Bai jira amsar ta ba ya fita da sauri. Ya shiga ya ɗauko mama wacce har ta yi bacci. Godiya sosai ya yi maƙwabtansa da suke musulman Larabawa. Kai tsaye ya wuce da mama kan shimfiɗarta, ya kwantar da ita a ɗaki tare da haɗa mata wuta a cikin ɗakin. Inda ya barta nan ya dawo ya tadda ta kamar yadda ya umarce ta, bata motsa ba, kamar yadda bata daina rawar sanyi ba. "Zan yi sallah," ta ce da shi. Bayan ta idar da magariba ya ja su isha'i. Da suka idar, kai tsaye ya nufi shayi. Ya nufi shayi mai zafi ya haɗo mata, da cokali ya ɗan ya sisita shi ya shiga bata a baki tana kurɓa kaɗan kaɗan. Yadda take rawan sanyin yana damunsa, don haka ya ajiye kofin hannunsa. Ya kusanto da ita sosai cikin jikinsa. Bayan ya rage kayan jikinsa, ya rage 'yan rigarsa ta ciki, ya ware bargon da ta lulluɓa da shi ya rufa musu su biyan. Idanunsa ta ji, hannunsa ta ji ya buɗe zip ɗin rigarta. Sanyin jikinta, kafin ta ankara ya zura hannuwayensa ya kewaye ta da su tare da kwanto da ita kan kirjinsa sosai. Domin jikinsa tare da firgici suka yi tasiri da suka hana ta kwakwaran motsi har zuwa lokacin da ya karasa zare rigar sanyin jikinta da ta ɗau sanyi na ban mamaki, ya yi cilli da ita gefe. Haɓarsa a tsakiyar kanta, ya rungume ta tsam a jikinsa, tana iya jin bugun zuciyarsa da yake tashi sannu kan hankali. Wani irin yanayi mai cike da daɗi da natsuwar zuci da gangar jiki suka tsinci kansu. "Fatima," ya kira sunanta da muryarsa ƙasa-ƙasa. "Na'am," ta amsa masa a hankali. "Kar ki sake tafiya wani waje ke kaɗai ba tare da izini na ba, kin ji ko?" Bata amsa ba illa kanta da ta gyaɗa a hankali. Shafar bayan ta yayi da hannunsa masu ɗumi. "Fatima, ɗazu kin tsorata ni, na shiga tashin hankali. Kada ki ɓata a ƙasa irin US. Ka yi haƙuri baban mama, neman ku na fita sai kuma na kasa gane gida." Kanta ya ɗago daga ƙirjinsa ya riƙe fuskarta, ba domin yana ganin ta ba, saboda duhun da yake cikin bargon. A hankali ya sumbaci goshinta, "Na haƙura Fatima, ke ma ki yi haƙuri da faɗan da na yi maki ɗazu. Kin haƙura?" Kanta ta mayar cikin jikinsa, ta sa hannuwanta biyu ta zagaye bayansa cikin shauƙi ta ce, "Ni ba kai mini laifin komai ba baban mama, idan ma ka yi mini na yafe maka." Murmushi ya mai sauti ya sumbaci kafaɗarta, yana jin tilin ƙaunarta da yake binne cikin ransa suna tumɓukowa da wani irin shauƙi da ya sa ya gagara mallakar kansa. A karon farko shiga gwada mata zallar ƙaunarta da ya yi renon tun wasu shekaru a baya da tsiron santa ya fara ɗarsuwa a ransa.
Ita ma bata ƙi ba, bata kuma bijire masa ba. Ta buɗe tafukanta ta tallafi muradinsa tare da miƙa masa abin da yake halalinsa. To, masu sauraro, daga falo ai sai azarum ko kuwa? To, bari dai mu dakata a nan tunda dai ba mu da ikon bin su. Amma ko me kenan dai, sai idan an jima idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na da na tuna.